Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta maganta akan maƙotan Fatima Abubakar wacce aka kashe ta ita da 'ya'yanta su bakwai a unguwar Charanci da ke jihar Kano, inda kakakin rundunar 'yan sandan Abdullahi Haruna Kiyawa, kamar yadda kuke gani, ya rubuta a shafin sa na Facebook ɓaro-ɓaro da rubuta cewar abin takaici, kuna unguwa kuka ƙi taimakawa, amma kun zo social media kuna ta ƙarya. Inda rubutun nasa kai tsaye yake nufin rashin taɓaka wani abin a zo a gani da maƙota suka yi a wannan lokaci da al'amarin yake faruwa a unguwar Charanci, duk da yawan al'umma da kuma yawan gidaje a wannan yanki. To amma wasu guda suna ganin wannan baya rasa nasaba da fitowar wani makoci da ya fito yake bayyana cewar da yunƙurinsu da ƙoƙarinsu da hanzarinsu suka kama su Umar tare da miƙa su hannun jami'an tsaro, wanda wannan yake nufin goge bayanan da mahaifin Umar yayi na cewar jami'an tsaron har gida suka je suka samu Umar a ɗaki da yin bincike da kama shi, wanda al'umma da dama sun ga wannan faifan bidiyon inda makocin yake bayyana yadda suka kama su Umar kamar yadda ya ambata.
Suna ji sai suka ji ana "Wayo Allah, Umar, kan ku kashe Umar, zan ma bayani." Sai suka zagayo baya, sai suka gaya Mario. Mario na leƙowa sai ya ga shi Umar ɗin da wannan wawan a sama. Ihu ɓarawo, wallahi ihu ɓarawo na farko, ihu ɓarawo na biyu, duk unguwan nan ba wanda bai fito ba. Sakan 10 wallahi mun zagaye wurin nan sama da ƙasa da tsani.
Kun gansu a sama?
Sama da sun ko su kuka tambaya, mun gansu, sun gan mu.
To amma aka basu suka gudu?
Ta ina suka gudu? Duk wanda ya ce ma sun gudu ƙarya ne. Ai ko dan a kama su, duk wanda ya ce ma haka ƙarya ne. Da kaya suka zo. Yanzu shi wawan ai a gaba na aka ai da jini a nan ɗinsa. Kawai abin da lokacin immediately abin na faruwa, na kira DSS, na kira custom, na kira immigration.
Wanda wannan batu nasa ya sha bamban da bayanan rundunar 'yan sanda da ta bayyana samun nasara na kama mutanen, wato Umar da abokansa su biyu. Kazalika ya sha bamban ko ya ci karo da batun mahaifin Umar da ya bayyana cewar har gida aka jami'an tsaron 'yan sanda suka je suka kama Umar ɗin. Mahaifin nasa ya kuma ƙara da bayyana cewar daman Umar ɗin ya ma dawo gida har yayi wanka da mashi aka koma unguwar aka yi jana'izar waɗancan mamata da aka kashe. Da hakan yake nufin matuƙar zancen makocin gaskiya ne, to a yaushe Umar har ya koma gida har yayi wanka ya kuma dawo jana'iza? Tunda ya bayyana cewar su suka kama su a gurin, aka hana a dake su, aka miƙa su zuwa ga jami'an tsaro. Kazalika ya bayyana cewar cikin 'yan mintuna ƙasa da minti 5 zuwa 6 al'umma dandanan da jin ihu suka cika unguwar. To amma mutane da dama na jefa alamar tambayar cewar mutukar an samu yawan wannan mutane a wannan takaitaccen lokaci, daidai lokacin da abin yake faruwa, me ya hana su kai ɗauki har a samu ceto rayuwar wasu daga ciki? Koma dai menene, yanzu haka rundunar 'yan sanda da kuke gani ta musanta yunkurin da ake ta yaɗawa na cewar al'ummar unguwa ne suka kama ko suka yi ƙoƙari a wannan guri. Suna na Fahad Kabir Mai Tata.